Ƙarshen matsalar rashin tsaro ta zo a arewacin Najeriya insha Allahu, domin wannan babban abin farin ciki ne da kuma ci gaba ga 'yan arewacin Najeriya. Waɗanda ba sani ba, yau a kammala taron kwana 2 da aka yi domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya. Wannan taro ƙungiyar dattawan arewa ne suka haɗa shi ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalam Abubakar. Gwamnonin arewacin Najeriya kimanin 11 sun halarci wannan taro, sannan sarakuna guda 12 sun halarta. Ciki akwai gwamnan Zamfara, sannan akwai tsohon gwamnan Zamfara wanda kuma shine Minister of Defense. Dogo waɗannan mutanen guda biyu a wajen kusan da cewa an yi shi domin a ci gaba da arewa. Bukola Saraki ya halarta, akwai Janar Christopher Musa, Chief of Defense na Najeriya, akwai Sarkin Musulmai, akwai Sanata Uba Sani na Kaduna, ga Professor Attahir Jega, manyan-manyan malamai irin su Professor Makari, Sheikh Gumi da kuma Sheikh Nuru Khalid duka sun halarci wannan waje. Kan lissafo suna ya sa a gama bidiyon ban gaya muku abin da aka tattauna a wajen wannan taro ba. Na farko dai an tattauna hanyoyi mabambanta da za a bi wajen kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya. Kuma dattawan Arewa sun ce sun gaji da surutu, kullun surutu, kamata ya kawo abin ƙarshe, kuma insha Allah sun yi zaman ƙarshe akan wannan abu. Domin ko in dai aka ci gaba da matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya, to ko garin zai zamo kamar makabarta. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, an fito da masalahohi wanda ba zan iya faɗa muku a nan ba, tunda ba daga ni sai ku ba ne ba, akwai waɗanda za su iya ji su je su lalata plans. Kuma kusan duk wani mai faɗa a ji a arewacin Najeriya ya yarda da waɗannan masalahohi da aka tattauna. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, kamar yadda organizers ɗin ya gaya mun, gwamnatin tarayya ta yi alƙawari da cewa duk maslaha da aka yanke a wannan taron za ta yi amfani da shi a aiwatar da shi. Kuma haka NSA da Chief Service kowa zai amfani da wannan matsala domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Da haka ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alheri, Allah ya idda nufi. Sannan Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya. Allah ya sa mu dace.